Barka da zuwa tashar tsakar gida. Naziru Sarkin Waƙa ya sayi dan ƙarere motar da ta fita kowane ɗan fim da mawaƙi tsada a Kannywood. Mawaƙi Naziru M. Ahmad, wanda ake wa laƙabi da Sarkin Waƙa Sarkin Kano, ya sayo dalleliyar motar da ta ɗauki hankulan jama'a matuƙa, aka kuma cika da mamaki musamman don jin irin zunzurutun kuɗin da ya sa ya sayi motar. Sunan dai sabuwar motar da Sarkin Waƙa ya siya AMG G-Wagon Benz. Sannan mawaƙin shine ya fara ɗora ta a shafinsa na Instagram, inda ya rubuta kamar haka: "An buɗe mata." Kamar yadda shafin Kannywood Exclusive suka bincika kuma suka yi kiyasi, sun bayyana cewa wannan sabuwar mota ta Nazir kuɗinta ya ta sama dala Amurka 125,000, wanda ya daidai da naira miliyan 45 a kuɗin Najeriya. Ko a shekarar 2018 ma dai, mawaƙin ya taɓa siyo motoci guda biyu ƙirar BMW, wanda kuɗinsa zai iya kai naira miliyan 22. A lokacin ya bayyana cewa gorin motocin aka yi masa, shi yasa ya siyo su. A kusa-kusan nan dai Adam A. Zango ne jarumin da ya siyi motar da ta ja hankali saboda tsadarta, inda a shekarar da ta gabata ya siyi mota ƙirar Wrangler Jeep da kuɗin da ya kai kimanin naira miliyan 27, wanda hakan ya sa ya zama jarumin da ya fi kowane jarumi hawa mota mai tsada, kafin Nazir Sarkin Waƙa ya amshe wannan matsayin da motar miliyan 45. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.